نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barka mu da saduwa a daidai wannan lokaci a wannan rana ta Lahadi, 20 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1442, shi kuma daidai da 2 ga watan 5 miladiya shekara ta 2021. Muna cikin tafsirinmu na Suratul Baqara a wannan masallaci na Imam Ahmad bin Hanbal da ke nan garin Gusau a jihar Zamfara, Najeriya. Za mu tashi kuma kan aya ta 217 insha Allah ta'ala. Tambaya ɗaya ce aka bani yanzu, za mu amsa ta insha Allah ta'ala sai mu shiga. Wannan ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ƙara malam fahimta, hikima da kuma juriya akan wannan aiki na da'awa. Amin. Dukkan Allah ta'ala ya ba mu fahimta da juriya da hikima da kuma ilimi mai albarka. Ya ce, akar makalla, ni mai sauraron karatuttukanka ne kuma yana matuƙar tasiri a kaina, musamman aikin gwamnati, musamman aiki nan na gwamnati. Ina ji a raina zan zama mutum na farko da zai ajiye aiki, kasancewar ni dai ba zan iya zuwa aiki ba. Idan kuma na auna kuɗin da nake samu a wata, to zirga-zirga zuwa aikin ba za su isa ba, ballantana ma har ma rage wani abu na hidimar iyalina. Kuma gwamnati ba ta da niyyar gyara albashi, ballantana in haƙura. To sai dai ba a nan gizo ke saƙa ba. Idan na aji aiki, ina mafita? Ban san me zan yi ba, ban san sana'a da zan yi ba. A taƙaice malam, ina neman shawararka, kuma ka yi haƙuri na ɓoye sunana. Ina fatar za mu yi waya domin in yi maka sauran bayanai da kuma da nake so. Ina roƙon Allah ya kare ka. To amin. To ga lamba wayarsa. To shi ke tun daga lamba wayarka zan kira ka insha Allah ta'ala, ko da bayan shan ruwa ne sai mu yi magana izinin Allah ta'ala. Ina ga na ba tambaya bace, neman bayani ne. Allah ta'ala ya sanya ka ka kauce ma haramun. Allah ya baka ikon dogara da halal. Allah sa duk abin da zaka bari saboda sabon Allah ne ya canza maka da mafi alkhairinsa. Malamai suna cewa man taraka shay'an lillahi awadahu Allahu khairan min. Duk wanda ya bar wani abu saboda Allah, Allah ta'ala zai canza maka da mafi alkhairin wannan abu da ka bari. Allah ya tsare mu, ya ba mu ikon cin halal, ya kare mu daga kawo iyalinmu da kuma jikunanmu haram. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه. قل قتال فيه كبير.
Na'am.
وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله. والفتنة أكبر من القتل. ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا. ومن يرتدد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك أصحاب النار.
Anya.
هم نعم. ومن يرتدد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Ko yunwa kake ji? Ko ba ka da kuɗi ne? In baka kuɗi? Ka bari ba kuɗi saboda kai na ɓata a karatu na kwana biyu ɓata kake. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10. An shi nan. Dan ka daina ɓata a karatu. Kar ka sake kuskure. Jiya kai, shekaran jiya kai, yau ma kai, haba.
Wallahi ban da lafiya.
Ba lafiya? Kai, malam. طيب. بسم الله الرحمن الرحيم. Allah ta'ala yana cewa yas'alunaka 'ani ash-shahri al-harami qitalin fihi qul qitalun fihi kabirun wa saddun 'an sabilillahi wa kufrun bihi wal masjidil haram wa ikhraju ahlihi minhu akbar 'inda Allah wal fitnatu akbar min al-qatl ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا ومن يرتدد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. الله سبحانه وتعالى ya ba da amsa dangane ga tambaya da kafirai suka dinga yi saboda wani abin da suka gani ya zo daga musulmai na yaƙi a cikin ashhurul hurum, wanda suke ganin kuma kamar wannan ya saba ma ƙa'idar mutunta watanni da ake yi a cikin musulunci, wanda a tun a jahiliya balarabe yana mutunta wasu watanni masu alfarma, sai suke ganin bai kamata a ce kuma an yi yaƙi a cikin wannan watanni ba. To sai Allah ta'ala ya ce yas'alunaka 'ani shahril harami qitalin fihi, suna tambayar ka dangane ga yaƙi a cikin watanni masu alfarma. Qul qitalun fihi kabirun, ka gaya musu yaƙi a cikin watanni masu alfarma al'amari ne mai girma wanda bai kamata a yi ba. Amma wasaddun an sabilillahi, abin da ya fi girma kuma wanda kuka yi ku kafirai shine hana musulmai zuwa ga ɗakin Allah mai alfarma, wa kufrun bihi, ko kafirce masa, wal masjidil harami, da kuma hana mutane zuwa ɗakin Allah mai alfarma, wa ikhraju ahlihi minhu akbar inda Allah, da fito da mutane daga wannan masallaci ta hanyar haramta musu yin bauta a ciki. To wannan fa yafi girma a wajen Allah subhanahu wa ta'ala sama daga abin da kuke tambaya ɗin. Wal fitnatu akbaru min al qatl, ma wannan fitinar da kuke gani wadda kuke ciki ta kafirci da hana zuwa ɗakin Allah ta fi girma na laifi sama ga abin da kuke magana na kisan ku da aka yi a cikin watanni mai a alfarma. Wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u, kafare ba za su gushe ba suna yaƙar ku har sai sun dawo da ku baya da baya, sun sa kun yi ridda akan addinin ku in istata'u, idan suka samu dama akan haka. Wa man yartadid minkum an dinihi, dukkan wanda ya ridda ya bar addininsa a cikin ku, fa yamut wa huwa kafirun, to ku tabbas zai mutu yana kafiri. Fa ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah, waɗannan su suka yi barin ayyukansu a nan duniya da lahira, suka yi hasarar aikinsu a nan duniya da lahira. Wa ulaika ashabun nari, waɗannan kuma su ne ma'abota wuta, hum fiha khaliduna, suna masu dawwama a cikin gidan wuta din. Abin nufi a nan shine dalilin saukar wannan aya, Larabawa a jahiliya sun haramta ma kansu yaƙi a watanni masu alfarma guda Rajab da kuma watan Zulqa'ada da Zulhajji da kuma Muharram. Waɗannan watanni ne masu alfarma, sai zama ba sa yaƙi a cikinsu. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura sariya. Abinda ake ce sariya su ne tawagar yaƙi wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya cikinta. Idan aka tura su ƙarƙashin jagorancin wani sahabi, to ta zama sariya. To Abu Ubaida Amir ibn Jarrah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya tura shi A matsayin jagoran wannan tawaga ɗin, wanda ya ba su takarda ya ce kar ku buɗe har sai kun kai waje kaza inda dutse kaza yake, a wajen dabinon da yake wannan wajen, sai ku buɗe takardar. To takardar da aka buɗe shi ne duk wanda suka tafi cikin wannan yaƙin su zama sam'an wa ta'atan, za su yi biyayya, za su ji, za su yi biyayya ga shi wannan shugaba da aka jagorantar da shi akan yaƙin nan, kada su juya baya akan wannan. To wasu daga cikin mutum biyu sai suka yadda su bi wannan jagoranci, suka dawo garin Madina. A hanya sai suka tarar da wani kabi, sai suka kashe shi. Yayin da suka kashe shi, sai zama kisan ta kasance ne a watan Rajab ƙarshensa, su kuma ba san cewa watan Rajab ake ciki ba, wanda kaga sun keta alfarmar wannan wata mai alfarma, sun kin kai a cikinsa. Mun fahimta? To waɗannan kafirai sai suka ga an yi kisan kai, kuma sahabbai ne, musulmai ne suka yi kisan kai a wata mai alfarma. Sai suka koma suna izgilanci da faɗin maganganu da nuna ai musulmai sun keta alfarmar wata mai alfarma, wanda sun yi abin da ba daidai ba, sun yi kaza, sun yi kaza. Sai suka suna tambayar, yanzu daidai ne a yi kisa a wata mai alfarma? Yanzu kai addinin ka ya da kisa a wata mai alfarma? Har abin ya kai ga su sahabbai sun zo suna tambayar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, da su ma kafiran da suke dinga raurauta maganar, sai zama tambaya ta zo ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Irin wannan tambayoyi guda 13 sahabbai suka yi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, yas'alunaka wa yas'alunaka. Mun wuce wasu kuma za mu tarar da su a gaba insha Allah ta'ala. To wannan yasa maganar sai ta dinga yaɗuwa a gari, ai musulmi sun yi kisa cikin wata mai alfarma, musulmi sun yi kaza, musulmi sun yi kaza. Sai Allah ta'ala ya sa suka zo suka manzala sassan tambaya. Sai Allah ce to ku dakata, in abin da aka yi laifi ne, kuna da abubuwan zargi da abubuwan laifi da ya fi wannan abin da aka yi, ku ya kamata a zarga, a kawai da kai aka ƙyale ku. Yanzu an yi ɗaya za ku zo kuna ihu a kansa. To shine wai yas'alunaka 'ani shahril harami qitalun fihi, suna tambayar ka dangane wata mai alfarma, shin akwai kisa a cikinsa? Ya halatta ke da kisa ciki? Mu mun aje makaman, ko kun ɗauki makamai? Ha, yanzu abin da kuka yi kenan daidai ne? Sai Allah ta ya musu, qul qitalun fihi kabir. Alfarmar waɗannan watanni tana nan, yaƙi a cikin wannan watanni abu ne mai girma wanda ba kowa aka yadda yi shi, ma'ana ba a yadda a yaƙi a cikin wannan watanni ba. Kun gane? An yadda kar a yaƙi a cikinsa. To amma kuma ku kun yi abubuwa waɗanda suke masu girma, waɗanda yaƙi ba magana yaƙi ake yanzu ba. Yanzu ku daga cikin abin da kuka yi, wasaddun an sabilillahi wa kufurun bihi, ku kun kafirce ma Allah, kun hana sahabbai da sauran musulmai zuwa ɗakin Allah mai alfarma, wa kufurun bihi, kuka kafirce, wal masjidil haram, kuka kafirce, kuka hana a je ɗakin Allah mai alfarma, shine wasaddun an sabilillahi. Kun gane? Laifi ne. Wa ikhraju ahlihi minhu akbaru inda Allah, fitar da manzan Allah da sahabbai da kai har suka yi hijira suka bar Makka suka koma Madina ya fi girma wajen Allah. Yanzu ba maganar wai an yi keta alfarma wata ba ne, a Allah zai yi ba manzan Allah sallallahu dama a keta alfarma watan nan, kamar yadda aka ba shi alfarma ya keta alfarmar Makka, ya keta alfarmar kuma wata mai alfarma din, ya ce an halatta mun sa'atan, an halatta mun wannan lokacin yanzu in yaƙi a cikinsa. To wannan dama da ake da ita yanzu ta wannan wata mai alfarma da aka yi kisa a ciki, to laifi ne, an yi da laifi ne a wajen Allah. Amma ku daga cikin laifukan da kuka yi, kun hana musulmi zuwa bauta ma Allah a wannan watanni masu alfarma, sa'annan kun hana su zuwa ga bauta ma Allah a ɗakin Allah, sannan kun fitar da su daga garuruwansu, kun sa sun hijira sun koma garin Madina. Kun fahimta? Wanda wannan shine abu mai girma da ya kamata a zarge ku da shi yanzu, ba wannan abin ba kaɗai da aka ce an yi ba. Sai Allah ta'ala ce wal fitnatu akbaru min al qatl, fitinar da take cikin wannan abin da kuka jawo.
Ta fi girma akan wannan kisa da kuke magana. Koran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yasa dole ya bar garin Makka ya koma Madina. Wa in kana hiya ahabbul bilad ilayhi, ta fi soyuwa a wajensa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo kalli garin Makka, ya tsaya ya kalle ta, yake ce mata: "Wallahi anti la ahabbul bilad ilayhi laula anna qaumi akhrajuni minki." Wallahi Makka kin fi soyuwa a wajena, sai dai duk da cewa mutane na sun fitar da ni daga cikin ki. Umar bin Khattab, yayin da ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hijira ya koma Madina, shi ma dole zai yi hijira ya bar Madina, Makka ya koma Madina. Tsayawa ya kalli kafirai, ya zayar takobi, ya ce musu: "Akwai wani dan mata da ya isa? Wane ne yake so uwarsa ta sake haihuwar wani? Wane ne yake so matarsa ta yi ta kaba? Wane ne yake so ‘'ya'yansa su zama marayu? Wanda yake son wannan, bismillah, in ya haihu ga uwarsa ya biyo mu bayan gari, ga mu za mu hijira." Akwai kafirin da ya motsa? Eh, sun san da wa ake magana, sun san Umar ne ke magana. Labarin Umar kuma babu wasa a cikinsa, shi yasa ba su bi shi ba. To Allah ya ta'ala na gaya muku laifukan ku ba sun fi ƙarfin abin da kuke zargin yanzu an yi muku. Kuma mutum da ya kashe muku arne ne, kuma kafiri ne wanda bai imani da Allah ba. Ku kuma bautar Allah kuka hana duk dubatan jama'ar musulmi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai Allah ta'ala ce ku sani ku kuma sahabbai, sauran al'umma na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Kafirai ba za su gushe ba suna yaƙar ku akan barin addinin ku yi ridda, muddin suka samu iko akan wannan. Wallahi kullum sai sun yi wannan abu. Su baka kuɗi ka bar addini, su hada ka da mata ka bar addini, su baka babban aiki a ƙasarsu ka bar addini, su baka kuɗi ka bar addini. Komai za su iya maka saboda ka bar addinin ka. In suka yi suka yi suka ga babu wanda ya bar addini ko na musulmi, sai su fito da kuma ta hanya sabuwa, ya za su shagaltar da ku daga addinin ku, su shagaltar da ku daga bin addinin naku, ya zama ko an taɓa addinin ba za ka ji zafi ba. Bari muku tambaya, kuna ganin yau kafirai suna da ikon da za su ba mu umarni cewa kar mu sallar isha'i, duk duniya ne mai masu da'a? Akwai kafirin da ya sai fitar talabishin ya ce mana kar mu sallar isha'i ko kar mu je sallar asham tarawihi? Saboda me? Izzar da muke ji da addinin haka ne. Kaga bai sai fito ya yi confronting ɗinmu mu bar addini ba, amma ta bayan fage ba ya hana ku sallah ko bai hana ku ba? Ana sallah kuna ina? Gidan ƙwallo. Ya hana ku bai hana ku ba? Ya hana ku. Ashe kenan ya isa fito ce kar ku yi sallah kuma ku hannu. So sai ya shagaltar da kai daga addini, kishin addinin sai ya sauke maka shi, ya kira ka a matsayinka na musulmi, ya kawo ka ƙasarsa, ya ce zo ka yi karatu kyauta, ya gwada ma adalci, ya baka kuɗi, ya baka wajen zama, ya dinga nuna ma kana buƙatar taimako, kana buƙatar agaji na. Ya san wannan abin yanzu da za ka koya a wajensa, kimiyya da fasaha, ya san su shugabanninku musulmai ba a shirye suke su yi amfani da wannan sinadarin domin ya ƙasa ba. Duk wanda ya samu wannan ilimin, wajen wa zai koma yaki? Wajensa zai koma yaki. Don haka kai a matsayinka na musulmi da ya kana da ƙwaƙwalwa, zai haba haba da kai, buga ka a jarida, ya nuna ga baiwar da Allah ya maka, ga damar da kake da ita, sai ya baka ofa, ce ma zo za a dinga baka miliyan 3 a duk wata. Ƙasar ka in ka gama karatun, iyaka ka zo ka yi aiki a jami'a first class, nawa za a baka? 250,000. Ga miliyan 3, ga 250,000, wani za ka zaba? Sallah ce wannan abu? Azumi ne da ba za ka bar shi ka je ka yi aikin da za ka samu kuɗi ba? Yana haka sai ya dinga ɗora ka akan hanya, ita baka dama kana zuwa kwasa-kwasai, ana baka kuɗi, sai kuma a ce maka to ga wajen aiki. Duk Afirka babu inda za su biya ka rabin abin da za a biya ka wancan wajen kan Afirka. Sai ka zaɓi ka yi aiki a can. Kana aiki, za ce ma ga gida, za ka dinga biyan me?
Haya, ga likita zai dinga duba ka, za ka dinga biya. ‘Ya'yanka a kai su makaranta mai tsada, ga mota mai tsada. Duk kuɗin za a dinga baka sirri da hannun dama, ana karɓa da hannun mai hagu. Za ka dawo ƙasar ku baka da kosis. Kun gane kuwa? Ba kowa ke gane furfura tinkiya ba sai mai hankali. Da haka dai ka kware, ka je kama kafirai aiki, ka yi karatu a wajensu, still dai su za su more ka, ba musulmi ba ne za su more ka. Domin duk makaman da za ka yi, ba wata ƙasar musulmi da take faɗa ƙasar kafirai a yanzu, ko akwai ta? A ce wannan ƙasar musulmi ce za ta sayi makamai don ta yaƙi kafirai da su, wata ƙasa ce wannan? Duk ƙasar musulmi ƙasar musulmi take yaƙa. Don haka ga makaman za a dinga tallata muku, a zo a rubuta MOU na kwangilan makamai ta dala biliyan 10,000. Haka Saudiya ta rubuta da Amerika. Suwa za ta kashe? Ƙasashen da suke maƙwabtaka da ita. Ita kuma ko bindiga ba ta kera. Akwai ci bayan da ya kai wani. Wala yazaluna yuqatilunakum hatta yardukum an dinikum in istata'u. Hanyoyi daban-daban za su dinga ɗauke ku, suna mai da ku wajen su. Ke zan kana da wayewa, kar ka yadda ɗanka tura su ce bari mu ba shi aiki. Ba taimakon ka aka yi, raba shi da kai aka yi, raba shi da al'adarsa aka yi, uwa uba an raba shi da addininsa. In ko ya je can, to sai dai wasu abubuwa na addini, ba zai kuma wasu abubuwan ba. Abubuwan da zai waɗanda ba za su taɓa masu tattalin arzikinsu ba, ba za su taɓa masu jagorancinsu ba, ba za su taɓa masu al'ummarsu ba, ba za su taɓa civilization ɗinsu ba, ba za su taɓa development ɗinsu ba. Nan ne za a je ka zo kai za ka wahala kai. Ko arne ka ya ɗauke ka nan kudu, ba zai baka aikin da za ka yi ka yi kuɗi ba, ba zai baka dama ka san mutuncin kanka ba, ba zai baka dama ka san 'yancinka ba. Duk bahaushen da kaga ya tashi daga nan arewa ya yi Legas ko Enugu ko Port Harcourt ko Akwa Ibom ko Rivers ko Deltas ko Bayelsa ko ina kuwa, duk gidan uban da ya je a kudu ba za su bashi zama mutum ba. Kaga bahaushe a kudu yankan farce yake yi, shushaina yake yi, faci yake yi, kabu kabu yake yi, gadi yake yi, tura ruwa yake yi. Yaushe za ka zama mai kima wannan sana'a? Ko ya direba, in ka taba shi ya tafi Legas, in ya tashi dawowa ba zai kuma dawo da abun arziki ba. Kalilan mahu kuma dai yana daƙiƙi, tun daga Legas zai bugo mashin har nan arewa, yana gudu a kan mashin don ya gwada mutane shi ma ɗan iskar Legas ne. Shi daga cikin ƙwarewarsa, daga Legas nake tuƙo mashin har zuwa Zamfara, har zuwa Sokoto, har zuwa Kano, har zuwa Jigawa, har zuwa Kaduna. Ina wayewa nan? Ka je ka gama neman kuɗin ka basu a can. To kafiri ba zai taɓa son ka ba. In kai ma za ka kyamace shi, ka kyamace shi. In za ka yaƙe shi, ka yaƙe shi. Kar ka yi nadama wata rana ka zama ka samu babban mukami, a ɗauko maganar ka a ce gashi kai ma ai ka ce a yaƙi kafirai. To dole sai ka yi aikin. Ba dan za a baka mukamin gwamnati ba ne za a ɗauko wannan maganin a dinga yaɗa maka. To ba sai ka haƙura ba, ka wayar da al'ummarka. To arne ba zai taɓa son ka ba. Duk yadda ke yana maka haba haba, wallahi arne baya son ka. Kai ma kar ka so shi. Ita ce ƙa'idar rayuwa. Ba za ka so ni ba, ba zan so ka ba. Kun fahimta? Wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Sai Allah ta'ala ce wa man yartad minkum an dinihi fayamut wa huwa kafirun fa ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah. Duk wanda ya ridda ya bar addininsa, to wannan shi barin aikinsa, kuma zai mutu yana kafiri. Yayi hasara a duniya kuma ya hasara ina? A lahira. Kar ka yadda kai hasara irin wannan. Kai hasara a duniya kuma kai hasara ina? A lahira. To Allah ta'ala baya son wannan hasara. Ka zama mai kishin kanka, ka zama mai kishin addininka. In kai hasarar rayuwarka, shi hasarar rayuwa shine kai hasarar addini. Amma duk abin da ka mallaka na duniya, in kai hasarar sa babu komai. Hasara babba ita ce hasarar addini. Kun gane? To malamai na magana akan wannan, sai suka ce hukuncinsa Wa ulaika ashabun nar. Allah ta'ala ya ce wannan su ne ma'abuta gidan wuta wanda suka yi ridda suka bar addini. Hum fiha khalidun, su suna masu dawama ina? A gidan wuta. An fahimta? Duk wanda ya ridda ya bar addini ba da makoma sai ina? Sai gidan wuta. To ƙarshen wannan aya malamai sun fitar da maganganu cewa duk wanda ya ridda hukuncinsa kisa. Wanda ya ridda, wasu ka ce za a ba shi dama ya tuba, a ce to kai abin da kai bai ridda ne, za ka tuba ka dawo addini? In ya ce a ba zan yi dawo ba, ya yadda ya riddar, to ku kashe shi. Wasu malamai suka ce ba ma za a nemi daman tubansa ba, ya yi ridda kawai kashe shi. Dalilin su, man baddala dinahu faqtuluhu, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya canza addinin sa ku kashe shi. Duk da wasu na ɗaukar ta wajen wasu malamai suna kallon in ba Yahuda ya bar Yahudanci ya koma Kiristanci, shi ma ya canza addini, a kashe shi. A'a, abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake magana, wanda ya bar addinin Musulunci ya koma addinin kafirci, ko wani irin addini ya koma, to kashe shi. Kamar wani ba Jamuse ya bar Jamusanci ya koma dan Shi'a, ca da zaman kai ma can wallahi da kai zaman ka can ya bi maka su.
Ana nan dai.
Duk dai a nan da ka ba ka ƙara kwastan ɗaya ba, kana da hanyar za a arnan ka ba inda ka je. Amma ba laifi ka shigo ka zama ɗan ɗariƙa na ɗan dama dama, ba wannan ba dogon matsala bace akan ka zama ɗan Shi'a gaba ɗaya. Shi wancan kafiri, ɗan ɗariƙa ko ba kafiri ba, bambanci aƙida ka ta raba ka da shi. Kana nan za ga yanar ki ya zama irin ka. Bil hikmati wal mau'izati al hasana, da hikima da basira zai zama irin ka. Amma ɗan Shi'a ƙoƙari kake sake kalmar shahada, saboda shi kwata kwata baya kan musulunci, amma ɗan ɗariƙa musulmi ne. An fahimta? Abin da ya raba mu da shi kawai mafarki mafarkensa. Ya mafarki an gafarta maka, ka kawo kuɗi. Ya mafarki an baka aljanna, ka kawo kuɗi. To wannan ne kaga ba za a daidaita ba. Eh, wannan ne babu compromise. To wanda ya ridda, in ya sake aka mai wa'azi ya tuba, to ba za a kashe shi ba. To ya ridda yana aikinsa, aikin da yake da shi, sai ya ridda yanzu, aikin yana nan ko ya tafi? Ha, aikinsa ya lalace. Fa ulaika habita, suwaye wanda suka mutu da ridda ke? To shi ko bai mutu da ridda ba, ya yadda ya dawo, ina aikin nasa? Ya rushe ko yana nan? Ya bai ridda. Ha, yana nan bayan ya riddar? Ha, ya rusa aikinsa, sai ya sake wani kenan. In ya dawo sai ya yi mai? Sai ya kalmar shahada. Tun yi kalmar shahada, wancan aikin nasa na ba. Ha, na ikhtalafa ulama, wasu sun ce ya rushe, sun ce nan aikinsa bai mutu ba. A'a, aiki ne ya rushe. Idan kai laifi sai ka tuba, kai istighfari ka tuba, aikin na nan ko ya rushe? Kai laifi, ubance ni, kai laifi sai ka ce astaghfirullah, na tuba ya Allah, tawbatan nasuha, ba zan sake. Laifin nan ya tafi. Saboda me? Saboda ya tuba. To me yasa kuma idan ya ridda aiki ba zai rushe ba? A ridda ba ta ba na amma ridda ba ta fi girma ba. Musulunci ya bari. To ya bar musulunci ya tattara kayan ne daga gaban annabi ko? Ya sai ya dawo kenan. Ke ne da matsayin aikin nasa? Ha? Sai ya sake kalmar shahada. In ya sake kalmar shahada kenan babu aikinsa kenan. Me ka mala ba?
Yubaddilu Allahu sayyi'atihim
Fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat.
sayyi'atihim Wa kana Allahu ghafurur rahim.
Wa kana Allahu
ghafurur rahim.
Ridda ko sabo?
Akwai.
Ridda ko sabo?
Akwai wallazina la yad'una ma Allah ilahan akhara ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات.
To, ku faɗa da kanku yanzu, me yake nufi ke ridda ko sabo?
Hadda wallazina la yad'una sun shiga ciki.
To, ridda ce wannan ko sabo ne? Wannan zai la da'una ma Allah la da'una ma Allah su ne su ake nan ya ridda ko yan sabo? Idan mutum ya ridda, abinda malamai suka ce aikinsa ya rushe. Kun fahimta? Sai wasu malamai suka ce in ya dawo za a damai da ayyukansa. Kun fahimta? In kuma bai dawo ba, to aikinsa ya rushe. Wasu kuma suka ce ko ya dawo aikinsa ya rushe, yan sabon aiki zai kama. Sai suka ce kowanne da hujjarsa. Suka ce waɗanda suke sahabbai ne sai suka yi ridda, ake musu wa'azi suka sake dawowa, sun tashi a matsayin sahabbai kenan. Bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya suka sake suka yi ridda, aka yi musu wa'azi sai suka dawo. To da suka dawo yanzu suna nan a matsayin sahabbai tunda sun zaba zama sahabbai, ko su rusa musuncin su, yanzu sun tashi a sahabbai. Kafirin ma da ya ga manzon Allah bai imani da shi ba sai bayan ya mutu sannan ya musulunta, shi wani sahabi ne? To shi kuma wanda ya ridda ya musulunta ko ba wanda ya musulunta ya ga manzon Allah kuma ya ridda, ya matsayin sa yanzu? Sahabi ne. To wannan shine hujja, suka ce sahabi ne. Wanda kuma suka ce in mutum ya yi ridda ya dawo aikinsa ya rushe, sun kafa misali da hadisin da Abu Musa al-Ash'ari, kamar da Ibn Abi Shayba ya kawo cikin musannaf ɗinsa, da ya zo mutuwa, sahabi manzo Allah sallallahu Abu Musa al-Ash'ari ya ma ƴaƴansa wasici da wanda wani bawan Allah da ake cewa Abu Raghal, Abu Raghal ko kuma Abu Raghif, za ga nau'in sunayensa yana bambanta. Abu Raghif ya zo yana bautar Allah subhanahu wa ta'ala tsawon shekara 70, ba da aiki sai bautar Allah. Yana fita duk Lahadi ya je kasuwa ya yi kwadago, in ya samu kuɗi sai so abinci, gurasa da abin da zai zo ya aji tsawon sati ɗaya, ba zai sake fita ba. Ya koma mai harab cikin masallacin sai ci gaba da ibada tsawon shekara 70. Wani ita ce ɗabi'arsa. Wata ran Lahadi da ya fito sai ga wata yarinya ta burge shi, shi ɗan ya ƙawata mashi ita, har ta ja shi ya je zina da ita. Ya yi ibada shekara nawa? Ya zo ya yi zina rana guda mintuna gaba ɗaya. Da ya zo ya kwanta kwana, sai Allah ya nuna mai a mafarkinsa cewa ibadar da kai ta shekara 70 an auna ta da zinar da kai yau 'yan mintuna, wannan zinar ta rusa ladar ibadar shekara 70. Sai hankalin sai tashi, ya tashi daga kwana, ya fara kuka, yana birgima, yana tsalle, yana tuma, yana faɗi, yana kuka saboda wannan hasarar da ya yi. Hankalinsa a tashi, duk inda ya ga mutane ya faɗa wajen sana, don Allah ku taya ni da addu'a, na shiga cikin halaka, na lalace, na shiga tashin kai. Wanda wannan ta kai shi har ya zo wajen wasu miskinai guda 12, kullum suna zama suna bara. Ya fara cikinsu yana kuka, yana birgima, har ya da tsakiyarsu. A ɗabi'ar wani mutum shi kuma kullum yana kama wannan miskinan gurasa guda ɗaiɗai sadaka a kullum. Ran da ya zo kawo masu sai ya aje ma kowa tashi. Abin Raghif yana tsakiyarsu, aka aje mai tashi. Kuka yake yi, kuka yake yi, ya shekara 70 Yana ibada yau ta rushe. Mutum na ƙarshe na 12 sai koma yau na 13 ya miƙa hannu sai ce ban samu ba. Sai mutum ya ce 12 nake kawo muku, ita na kawo yau, sai da kai haƙuri. Sadda yake faɗin wannan maganar ta faɗa kunna Abin Ragif, ya ji ta yana kuka, yana cikin tashin hankali. Sai aka ce ma wancan, to kai tunda baka samu ba sai ka yi haƙuri. Abu Ragif a daidai wani lokacin sai ɗauki wannan gurasa sai miƙa wannan mutum, yake kake ke buƙatar gurasa, ni makoma ta nake nema wajen Allah, wasan da Allah zai yi. Yana kuka, ya shiga cikin tashin hankali. Wannan saka zai bare ta a wani lokacin zuciyarsa ba ta da alaƙa da kowa sai alaƙa da Allah, baya neman agajin kowa sai Allah, baya neman sauƙi a wajen kowa sai a wajen Allah, saboda ya shekara 70 yana ibada lalace. Ikhlasinsa da Allah ya gani da tausayinsa da Allah ya gani, saboda ina ba da nadamar da ya shiga saboda ya saba ma Allah, sai Allah ta'ala ya karɓi wannan sadakar gurasa. Sai Allah ya nuna masa a yayin da ya karɓi baccinsa yana kwana, sai Allah ya nuna mai sadakar gurasa ta ruguza zunubi da ruguza ibada shekara 70. Nan da ke Allah ta'ala ya karɓi rayuwarsa, ya mutu a wannan halin. Abu Musa al-Ashari yake mai yanzu wasici da labarin wannan mutumin da ya kasance daga cikin magabatansu, ta ku zama masu imani da bauta irin na Abu Raghif. In kuka saba ma Allah, kar ku dinga kallon girman ibadarku kuna karanta wannan sabon da kuka yi, sai Allah ta'ala ya ruguza muku ibadarku da kuka yi gaba ɗaya. Kar ku yi ibada kuna goranta ma Allah, kada ku yi ibada kuna ganin ta isa ta zama mace gare ma wajen Allah. Allah ba a mai dole. To waɗannan malamai sai suka kafa hujja da wannan kissa ta Abu Raghif, suka ce idan mutum ya yi laifi, laifin gaba ɗaya lalacewa yake da ibadarsa, sai kuma ya sake buɗe sabon shafi, saboda wannan Allah bai damai da ladan ibadar shekara 70, ladan sadaka gurasa haka ba shi, zunubin zina na ranar ɗaya ai ya tafi da wancan laifin gaba alkhairin nasa gaba ɗaya. To kowa da hujja da ya kamata ita. Almuhim shine kada ka daka yarda kuma kai taka tsantsan wajen saba ma Allah, domin baka san ƙarshen akibar ba. A wani hali zaka cika, a halin saban Allah ko a halin da'a ga Allah? Ya Allah, ka tausaya mana. Allah, kar ka sa mu mutu muna saba maka. Allah, ka tausaya mana mu mutu muna ibada gare ka. Allah, ko karɓar ibadar mu, sannan karɓi rayuwar mu a cikin ibada wanda ita ce burin mu, ita ce manufar mu. Allah, kar ka sa musuluncin mu zani. Allah, kar ka wahalar da mu a cikin wannan ibada da muke da zama ta tafi a banza. Allah, ka tausaya mana. Ya Allah, ba za mu yi ɗaukar azabar ka. To waɗannan malamai suna kallon idan ka tuba shikenan, in kuma baka tuba ba, fa ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah. Wannan su ne suka yi barin aikin su. Alhabtu, alhibtu ko alhabatu a larabci yana nufin bari da dabba take idan ta je ta ci wani itaciya ko ta tota ciyawa wadda ya take ta zuwa ga bari na 'ya'yan cikinta har ya kai ita ma ta halaka. To sai aka ce wannan bari ke ta yi hasarar duk abin da ke cikin cikin take. To shine duk wanda ya ridda ya yi barin aikinsa, shi ma ya hasarar aikinsa gaba ɗaya. An fahimta? Fa ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah wa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Gaba.
إن الذين آمنوا والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة الله والله غفور رحيم.
Allah ta'ala ce innal ladzina amanu Wallazina hajaru wa jahadu fi sabilillahi ulaika yarjuna rahmatallahi wa wallahu ghafurur rahim. Lalle waɗanda suka yi imani da Allah, suka yi hijira, kuma suka yi jihadi fi sabilillahi, waɗannan su ne suke kwaɗayin rahamar Allah subhanahu wa ta'ala, kuma lalle Allah ya kasance mai gafara ne ko rahama ne ga bayansa. Abubuwa guda uku dole musulmi sai ya yi su: ya yi imani da Allah, ya zama ya yi hijira a inda baya iya samun bautar Allah, ya je zuwa inda zai bauta ma Allah. In kuma inda yake din yana samun damar bautar Allah, to la ya hijira ba'da al-fath, ba hijira bayan an buɗe gari ya zama daula ta me, ta musulunci, sai ka yi haƙuri ka zauna a inda kake. Sannan wajahadu fi sabilillahi, dole sai ana jihadi wajen ɗaukar kalmar Allah, a kira mutane wanda ba musulmai ba su musulunta, a kira su zuwa ga kaɗaita Allah, a kira zuwa ga da'a ga Allah. Idan ba su amsa wannan ba, to sai a ce to ku kame kawunan ku daga cutar da musulmai da kuma haɗa baki wajen cutar da su. In ba su kame ba, su ce ku biya jizya, ba ƙasar ku bace, ƙasar Allah ce, yana gane ga wanda suke masu imani. In suka ƙi wannan gaba ɗaya, sai shugaba na musulmi ya yi umarni a ɗauki makami a yaƙe su. Mun fahimta? To waɗanda suke masu wani ɗabi'ar, ula'ika yarjuna rahmatullah, waɗannan su ne suke kwaɗayin rahama da take wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu ghafurur rahim, Allah ya kasance mai gafara ne, mai jin ƙai ne. Na'am.
يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون في الدنيا والآخرة. ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير وإن تخالطوهم فإخوانكم والله يعلم المفسد من المصلح ولو شاء الله لأعنتكم إن الله عزيز حكيم.
Allah ta'ala ya ce mana yas'alunaka 'anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u lin-nas wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima wa yas'alunaka madha yunfiqun qul al-'afw kadhalika yubayyinu Allahu ayat kadhalika yubayyinu Allahu lakum al-ayati la'allakum tatafakkarun. Allah ta'ala ce suna tambayar ka dangane ga giya, hukuncin giya da kuma caca. Allah ce gaya musu kul fihi ma ithmun kabirun, ka ce musu akwai laifi mai girma a cikin amfani da waɗannan abubuwa, wa manafi'u linnas, duk da cewa akwai ɗan amfani ga mutane a cikin su, wa ismuhuma akbar min naf'ihima, amma laifinsu ya fi girma akan me amfanin su. Sa'annan wa yas'alunaka ma za yunfiquna qul al'afu, suna tambaye ka dangane ga abin da za su ciyar, ka gaya musu abin da za su ciyar shine abin da ya ragowa a cikin dukiyarsu bayan buƙatar su kenan. Kazalika yubayyinu Allahu lakum al-ayati la'allakum tatafakkaruna. Hakanan Allah ta'ala yake bayyana muku ayoyinsa don ku zama masu wala Allah za ku zama daga cikin masu tunani akan ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala. Yas'alunaka 'anil khamri wal maisir, sahabbai suna tambaya dangane ga hukuncin giya da kuma caca. Giya haramun ne, ta'ammuli da mu'amala da giya. Allah subhanahu wa ta'ala ya hana mu'amala da giya, wanda giya da a farkon musulunci ba hana sahabbai shanta ba. Shine hukuncin da ya zo bitadarruj, hukuncin da ya zo a yayyanke. Kun fahimta? Ya zama ana bayaninsa a yanke a yanke. An ce kar ku sha giya, a hankali aka fara wannan hukuncin. Kar ku zo masallaci kuna masu maye, wala taqrabu salata wa antum sukara Hatta ta'lamu ma taquluna wala junuban illa abiri sabilin hatta taghtasilu. An hana ka zo sallah kana shan giya. An hana ka zo sallah kana shan giya. An fahimta? To a hankali a hankali Umar bin Khattab yana cewa muna neman dai Allah ta'ala ya kawo mana mafita akan harkar nan. Ana hana su shan giya, ana hana shan giyar, ana hana shan giyar. A hankali aka fara hana su, saboda lokaci da aka ce kar ku sha, ba lalle ba ne wataƙila kowa ya da'a da biyayya. Sai zama a hankali aka dinga ce musu ku daina shan giya. Sai lokacin da aka zo aka hana su gaba ɗaya, aka zo musu da cewa innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amal shaytan fajtanibu, har sai da aka zo wajen cewa fa hal antum muntahun, suka ce nahana ya rab, qad nahaina ya rab. Suka zubar da giya, suka ciccika makwarara ta garin Madina da giya kawai. Duk inda ka je giya take kwarara a cikin ina, a cikin makwarara. To yanzu yadda cewa su daina shan giya, tunda giya ba ta da wani amfani da ta kawo maka na ibada, sai da ta rusa maka mai ibadarka. An fahimta? Giya Allah ta'ala ya ce ƙul da ita da caca dukkansu haramun, Allah ya haramta mana yin su. Akwai ɗan amfani a cikinsu. Ƙul fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnas. Akwai ɗan amfani amma ba suna da laifi kuma. Me amfanin giya? Wani ya ce maka in ya sha zai ji lim, zai ɗan yi bacci, ko zai ɗan yi bacci, da haka ba matsala. Wani ya ce maka kuma in ya sha giya tana taimaka mai wajen narkewar abinci. Wani ya ce maka tana ɗan taimakawa garin da ake sanyi sanyi, in ya sha zai dinga jin zafi zafi, haka za a gan shi mahaukaci mahaukaci na mutum. Ko kuma ka tambayi ɗan ƙwaya, in ka ɗan kora ya kake ji? Ana ɗaukar saiti ne malam. Ce za ka ɗan ji ka ɗauki saiti, ba matsala. Ha, ba matsala, akwai matsala kai. To giya haramun ce, Allah ta'ala ya hana mu shan giya saboda me? Matsala ce. Mutum 10 Allah ta'ala ya tsine masu akan harkar giya. Na farko mai sai da giya, na biyu mai sai da giya, na uku wanda aka sa ya so giya, na huɗu mai tatsar giya, na biyar wanda aka tatsan magiyar, na shida wanda yake zuba mutane suna sha, na bakwai mai shan giya ɗin, na takwas mai dakon giya, na tara wanda aka yi ma dakon giya, na 10 wanda ya ci kuɗin giya. Duk wannan tsinannu ne a cikin harkar mai giya, saboda babu hankali a cikinta. Domin giya, duk wanda ya san me yake ce ma giya da kayan maye, ya san suna sa mutum ya je abin da bai kamata ya. Nan da aka magana giya ba ita kaɗai ake magana ba. Giya da kake ji ana faɗi, ma khamar al-aqla, abin da ya tafiyar da hankalin kawai ake magana. Duk wani kayan shaye-shaye yana cikin wannan babin. Duk abin da za hankalin ka ya gushi to yana cikin wannan babin. Kun gane? Abin da duka gani kana sha to haramun ne ka sha shi. Wiwi ne, sigari ce, shalusho ne, duk abin da sa hankalinka ya gushi to ka haƙura da shi. An fahimta? Ka haƙura da wannan abin saboda me? Tana kai mutum ya je abin da ba daidai ba. Shi yasa Qais ibn Asim wata rana da ya je sha giya, yana zaune ta buga mai je sha giya, yana shan giya sai zo kawai sai aka ce masa to ai kai da ka je ka sha giya zuwa kai ka samu ƙugun yarka ka kama ta da sunan za ka yi zina da ita, wanda kuma na shine cin mutunci wajen balarabe. Sai ce abin da ya faru kenan, aka ce abin da ya faru kenan. Sa'an da ka sha giya Ka je kana magana da taurari da wata, kana neman ka yi magana da su. Ya ce abin da ya faru kenan, aka ce mai ƙwarai kuwa. Sa'an nan kuma da ka sha giya, ka je ka ɗauki dukiya ka lalatar da ita. Ya ce abin da ya faru kenan, aka ce mai ƙwarai kuwa. Da ka sha giya kuma zuwa kai kana zagin iyayenka. Ya ce abin da ya faru kenan, aka ce ƙwarai kuwa. Ya ce to da na haramta maka yana shan giya. Sai waƙa da kansa ya ce ra'aytul khamara sali'atan wa fiha khisalun tufsidu lirrajul halima fala wallahi ashrabuha sahihan wala ashfa biha abadan saqima wala a'ta biha thamanan hayati wala ad'u laha abadan nadima fa innal khamra tufdahu sharibaiha وتجنيم بها الأمر العظيم. Yace ayin banda ma ku ciwa zai sa giya ka sha ta tona maka asiri, ka je kai abin kunya, ka yi abin da ba za ka so a gaya maka shi bayan ka da hayyacinka ba. So duk abin da zai sa hankalin ka ya gushi, dan uwa, kar ka je ka yi shi, saboda babu alkhairi a cikinsa. In kai zai sa ka zama mahaukaci, ya zama ka fita daga hayyacinka. Kar ka ji da wannan. Kayan maye masu yawa da ƙananan dukkan matsayinsu ɗaya. Kullu muskirin fa qaliluhu wa kathiruhu haramun. Kayan maye manyan su da ƙananan su duka haramun ne, kar ka yi amfani da shi. Caca haramun ne, caca haramun ne caca. Duk da ita ma akwai amfani a cikinta. Mai amfanin caca? Samun kuɗi, fin wani wayo, fin shi dubara, fin shi kaza, zai baka dama ka samu mai kenan kuɗi. To shine fihi ma ithmun wa manafi'u lin-nas, amfanin da kuke samu kenan a ci samun kuɗi din. Amma akwai duka hanci ko babu duka hanci? Akwai cuta ko ba cuta? To haramun ne kai mu'amala da mai caca. Inda aka yadda a yi abin da ke kamar caca amma ba caca ba ne, shi ne wajen tseren doki. Ku yi tsere-tsere doki, ku yi kokuwa, ku yi harbi, ka ce zo da ni da kai, in dokin wani ya wuce na wani za a ba shi kaza. Sa'an nan zo da ni da kai, duk wanda ya iya saiti waccan wayar da muke hangowa, duk wanda ya harbe ta mu sa kuɗi da kai, kowa ya ji 100,000. Duk wanda ya harbe waccan shi ya ɗauki wannan kuɗin. An gane su a cikin ruwa. Duk wannan abubuwa ne suke taimakawa wajen mai jihadi. To sai malamai suka ce babu laifi a wannan. Da kuma tsere gudu, ɗan adawa ya gudu, ana so a je a kamo shi, to a sheƙa da gudu a je a kamo shi. To waɗannan abubuwan gaba ɗaya za su taimaka maka ne wajen me? Wajen jihadi. To sai malamai suka ce babu laifi, ana iya sa a me yake da suna kuɗi da nawar naka ga wanda zai tsere ma wani. To ban da wannan sai Allah ta'ala ce wa ithmuhuma akbar min naf'ihima, ribar su tafi cutar wasu yawa. Usman bin Affan radiyallahu anhu akwai hadisin da yake faɗi mawqufan sahihun mawqufan alaihi, cewa wata mata ta nemi wani ya zo ya fasikanci da ita, ya ƙi yadda. Sai ta kira shi ta ce zo. Da ya zo ta ce ɗauki ɗayan biyu, ka sha giya ko ka yi zina da ni ko kuma ka kashe wannan yaron. Sai ce shi ba zai yi ba. Ta ce dole cikin uku sai ka yi ɗaya. Ya ce to a bani giya in sha, ta fi sauƙi a wajena. Yana shan giyan, laifi na nawa? Na farko. Ya yi zina da ita, ya yi zina kuma ya kashe ɗan. Khamr uwan laifi kenan ko? Kayan maye ba laifin da ba za ka aikata ba in dai ka yi ta'ammali da kayan maye. Allah ta'ala ya tsare mu. To haramun ne kayan maye, kuma haramun ne me ha giya, abin da caca. To sai Allah ta'ala ce wa yas'alunaka ma za yunfiquna. Sahabbai saboda son alkhairin su, neman ladarsu wajen Allah ta'ala, suna sake tambaye ka me za su ciyar. Sai Allah ta'ala ce qulil la'af, ku ciyar da abin da ya rage akan buƙatar ku da kullum. In ka sai ma iyalinka kayan buɗe baki, abin da ya rage a aljihunka sai ka ba mutane fi sabilillah. Wa yas'alunaka ma za yunfiquna qul ma za al'af, abin da ya rage in ka da kuɗi sai ka bayar fi sabilillah. Kun fahimta? Malam Sada, kana son kuɗi? Kana son kuɗi? To zo ka karɓa, zan ba kuɗi. Ɗaya, biyu, uku.
Biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10. Ba malam sai. Wa yas'alunaka ma za yunfiquna qul al'afu. Abin da ya rage sai ka bayar. Kazalika yubayyinu Allahu lakum al-ayati la'allakum tatafakkaruna. Haka Allah ta'ala ke bayyana muku ayoyinsa, wala Allah za ku zama masu mai tunani, ku yi tunani akan abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddata muku cewa kaza haramun ne, kaza haramun ne, kaza kuma halal ne. An fahimta?
Na'am.
Lokacin zai ishe mu kuwa? Menene ne? Sai aya ta gaba ta shiga?
Za ta shiga fi duniya wal akhirah.
Ha? Saura minti 5. Anya jama'a. Fi duniya Wal akhirah ko?
wal akhirah.
Ina muke? Haka ne kuwa?
Haka ne, fi duniya wal akhirah.
Ta an yi ban ga fi duniya wal akhirah ba. Fi duniya wal akhirah wa yas'alunaka 'anil yatama. Na'am. Okay. Sai Allah ta'ala ce fi duniya wal akhirah. Hukunce hukuncen Allah a nan duniya da kuma ina da lahira. Duka wannan su Allah ta'ala ke cewa ku kiyaya, ku kiyaye hukuncinsa a nan duniya, ku kiyaye hukuncinsa da zai kai ku zuwa ga lahira. Wa yas'alunaka 'anil yatama, suna tambayar ka dangane ga hukuncin marayu, suna maka tambaya dangane ga hukuncin dukiya ta maraya da take hannunsu. Qul islahu lahum khair, Allah ta'ala ce ku kyautata musu shine alkhairi. Wa in tukhaliduhum fa ikhwanukum, in kun hada dukiyar ku tasu ai ƴan uwanku ne, babu laifi. Wallahu ya'lamu al-mufsida min al-muslih, Allah ya san su wane ne suke kyautatawa daga wanda suke bata aiki. Walau sha Allahu la'anatakum, da Allah ya ga dama sai ya halakar da ku gaba ɗaya. Inna Allah azizun hakim, Allah ya kasance mabuwayi ne kuma mai hikima ne a cikin al'amuransa. Saukar da wannan aya ya da alaƙar Allah ta'ala da yake ce ma mutane wala taqrabu malal yatimi illa billati hiya ahsan, kar ku kusanci dukiyar maraya sai da abin da yake kyautatawa. To yayin da Allah ya saukar da wannan aya, sai sahabbai suka dawo suna ta kuka suna nadama dukiyar marayu da take hannunsu, suka koma suna cewa to daga yau ba za su sake haɗa abincin maraya da abincinsu, kowa da nashi. Da komai a haɗe ki, sai zama za su cire maraya dukiyar ce ga abincinka zo ka ci, in ya ci falla alhamdu, in bai ci ba sai lalace, kuma daga kuɗinsa ake kawo masa wannan. To suna haɗa kuɗin maraya da nasu sai kasuwanci. To kuma shi yanzu dukiyar maraya ana so abinci ta mara ita cikin abu, in aka so kuma shi ma sai a ci ga naka, ya dafa sai a ware nashi. To sai ya zama abincin maraya yana lalace. Dukiya ce ke lalace ko ba dukiya ba? Sai Allah ta'ala ga wannan ya musu tsanani, sai ya ce musu ba wannan shine hukuncin ba. Abinda ake nufi, wa yasalunaka 'anil yatama, suna tambaye ka dangane ga dukiya ta maraya. Qul islahu lahum khair, ku gaya musu cewa ai kyautata musu shine alkhair. Wa in tukhaliduhum fa ikhwanukum, in kun hada dukiyar ku da tasu ai yan uwanku ne, ba wani abu, ba komai. Ku hada dukiyar ku ta marayu, ku ci gaba da kasuwanci, kuna neman kuɗi, ana samun abin da za a ci gaba ɗayan ku, ba laifi ba ne. Wallahu ya'lamu al-mufsida min al-muslih, Allah san suwa suke barna daga waɗanda kuma ba sa barnan masu kyautawa, wannan babu laifi. Walau sha Allahu la'anatakum, inda Allah ga dama sai ya halakar da ku. Wa inna Allah azizun hakim, lalle Allah ta'ala ya kasance mabuwayi ne ko mai hikima ne. Za mu tsaya kan wannan aya ta 220 ko sai mu tashi akan ta 221 insha Allah ta'ala. Wala tankihul mushrikati hatta yu'min a darasin mu na gobe insha Allah ta'ala. Na masu itikafi yau za su fara ko? Itikafi ana shiga ne daga sallar magariba, kamar yadda zuwa hadisin Aisha radiyallahu ta'ala anha. Da haka wanda su shiga itikafi za su samu kwamitin su ƙara daddalewa da su yanzu, ha su gama ba da sunayensu yanzu, tunda yau ne za a fara shiga, kuma sallar magariba ita ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke shiga. Abinda muka faɗi dai Allah ba mu ladarsa, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓe harshe Allah ta'ala ya fi muna. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bukin yayi malam.
Da ya hooking sai ya ɗauki, sai kuma sai na maza nisa play, sai ya ci gaba.
Assalamu alaikum.
Kawo da naka.